Game da barazana da ikirarin ƙasar Amurka na kawo hari arewacin Najeriya kan zargin yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla, Barista Audu Bulama Bukarti ya warware zare da abawa tare da bankaɗo wani ɓoyayyen sirri game da ƙungiyoyin Hausawa zalla ake yaɗa farfaganda cewa jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo ayyukan ta'addanci ne.
Trump ya yi na cewa wato kaman Kiristoci a Najeriya suna fuskanta abin da ya kira existential threat, wato kamar ka iya cewa suna wato fuskantar barazanar da za ta karar da su baki ɗaya. Ai abin da ake kira existential threat kenan. Wato kalamai ne da suka fito daga bakin shi Trump ɗin yanzu, amma mun san cewa akwai 'yan siyasan Birtaniya da kuma na Amurka waɗanda suke da rajin kare haƙƙin abin da suke kira Kiristoci, waɗanda ake kira Christian activists, waɗanda suka daɗe suna kisisina, suna manaƙisa, suna ta wato tsare-tsaren yadda za a ce Najeriya ana kisan ƙare dangi akan Kiristoci. Kuma su waɗannan kalmar ƙare dangi, wato ta genocide, suke amfani da shi, amma shi shugaba Trump da ya tashi bayanin shi ya yi magana cewa wato su Kiristoci suna fuskantar existential threat ne, wato wani wato kamar yadda muka ce wata barazana da za ta iya karar da su. Kuma a tweet ɗin shi na biyu ya zargi gwamnatin Najeriya cewa ba ta yi komai ba, ko kuma ma wato ita ta ƙyale ake abin. Ya kuma yi barazanar cewa matuƙa gwamnatin Najeriya ba ta shigo ta yi abin da ta yi don a dakatar da kisan Kiristoci ba, to Amurka za ta faɗa wa Najeriya ta yaƙi su waɗannan 'yan bindiga. Abu na farko da nake so mu kula da shi, Trump ba cewa zai yaƙi Najeriya ba, saboda haka abin da yake magana shine yaƙar waɗanda suke waɗannan abubuwa a Najeriya. Duk da yake wannan ma, kamar yadda za mu tattauna, abu ne wanda wato yake ba bisa doka ba, kuma idan suka ce za su faɗa a Najeriya, ko da ku dan su yaƙi Boko Haram ne da 'yan bandits, ba zai haifar da ɗa mai ido ba matuƙa ba su abin tare da gwamnatin Najeriya da kuma yardar gwamnatin Najeriya ba. Bari ɗan yi ƙari in ba da mahanga daga nan Birtaniya da kuma ita Amurka akan abubuwan da ke faruwa a waje, wanda wannan ma akwai laifin 'yan siyasanmu da mu kanmu, wato musamman musulman Najeriya. Amma kuma wato abu ne wanda za a ga ana kitsawa ne daga wajen ƙasa. A baya Nasiru, a nan na muku bayani akan zama na tsawon shekara 3 da aka yi a nan Majalisar Birtaniya, wadda ake kira All Party Parliamentary Group on Religious Freedom. Suka shekara 3 suna zama. Abin da ake so a tabbatar a wannan zaman da ake na sauraren shaida shine cewa wai su Bello Turji jihadin Usman Dan Fodiyo suke ci gaba da yi, sannan kuma kisan da suke yi wai ƙoƙarin sake dawo da khalifanci ne na Usmanu Dan Fodiyo wanda Turawa suka tumbuke bayan sun zo sun zama wato sun yi mulkin mallaka. Wanda farkon zuwan da na yi wannan kwamiti, gayyata ta ta farko, sai na lura cewa akwai 'yan Najeriya kimanin ina jin biyar ne ko bakwai, ni kaɗai ne musulmi a ciki. Kuma mafi yawan waɗanda suka zo a cikin mutum bakwai ɗin suna wakiltar ƙungiyoyin da ba na musulmai ba ne. Ni kuma an gayyace ni ne a matsayin masani daga Tony Blair Institute, lokacin yana aiki a Tony Blair Institute. Tun da na ga wannan, na yi wa kaina alkawari cewa kwamitin nan ba za su yi wani zama da ban je ba ba. Saboda haka tsawon shekara 3 nan kusan duk mako ko mako 2 sai an zauna. Kuma na samu dama, su ma'aikatar mutum da sun yarda cewa in je a matsayin masani akan matsalolin da ake magana, na dinga ɗaukar lokaci daga lokacin aiki in je. Wani lokacin ma sai ƙarfe 5 aka tashi daga aiki za su yi zama daga ofis, sai in wuce can mu kai ƙarfe 7, ƙarfe 8. Muna cikin yi, Allah ya taimake ni, lokacin Dr. Aliyu Modibo, tsohon ministan Abuja, yana nan a Birtaniya, yana senior fellow a Oxford. Na masa magana, shi ma ya fara zuwa. Bayan shi kuma muka samu mutum ɗaya waɗanda suke zuwa daga Najeriya, wani lokaci suna komawa. Abin da ya sa na kawo wannan, Nasiru, shine akwai bayanin da na kawo muku na Baroness Caroline Cox, wadda ita memba ce ta House of Lords a nan Ingila. Wadda ita wato aikinta cewa take rajin kare haƙƙin Kiristoci take, amma ba ta da aiki sai haɗa fitina tsakanin Kiristoci da waɗanda ba Kiristoci ba. Duk inda ta je sai ta ƙirƙiri ƙarerayi, musamman akan Najeriya, ta yi ta yaɗawa. Misali, ta ce ta zo abin da ake kira fact finding mission, wai ta zo ziyarar samo hujjoji, facts. Kaga fact finding ai shine ka je duk inda hujja take ka nemo ta ka taho da ita Birtaniya. Ta ce ta je ta yi a jihar Plateau a Najeriya, ta yi interview da mutum 17, Nasiru, ba musulmi ko ɗaya a mutum 17 da ta yi interview da su, kuma facts ta je nemowa. Sannan da ta dawo, ta dawo da hotuna na ƙarya, ta gabatar da hujjoji, abin da ta kira hujjoji, a gaban wannan wato zama, inda ta dinga ƙarerayi cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi ne a Najeriya. Allah ya taimake ni, gabatarwa ta bayan tata ce. Na gabatar da waɗansu daga abubuwan da ta kira hujjoji, ta gabatar da su, na nuna yadda suke ba gaskiya ba ne. Na nuna misali, ba yadda za a yi kaje jihar Plateau ka ce ka tafi fact finding, amma ka yi interview da mutum 17 kuma ba musulmi ko ɗaya a ciki. Kaga baka saurari ɓangaren musulmi ba kwata-kwata.
Ba fair hearing.
Ba fair hearing. Sannan akwai hoton da ta zo da shi, a irin gawawwaki ne an loda su a bayan a kori kura. Sun cika a kori kura, ta ce wai a Plateau ne a guri kaza aka yi wannan kisa. Na je na yi bincike, na yi Google reverse search, na samo cewa wannan hoton asali an buga shi ne a intanet cewa waɗanda suka mutu ne a wata rigima da aka yi a jihar Rivers. Kuma ga labarin, kuma an buga labarin kafin ita ta kawo na Plateau. Na ce kaga kenan akwai fake news. Haka dai na ɗauko bayanan ta ɗaya bayan ɗaya, ɗai dalla dalla da shi, na nuna cewa waɗannan abubuwan da take faɗa ba gaskiya ba ne. A cikin waɗanda suka zo akwai waɗanda Allah ya taimake mu, wasu ma Turawa ne amma kuma masu adalci ne. Misali, akwai wanda suke wakiltar Jami'ar Oxford, sun zo suka ce a kisa ne ake na wannan su hari wannan, wannan su hari wannan, ba kisan kare dangi ake wa kowa ba, tit for tat crisis ne. Haka 'yan abin nan Center for Economy and Peace sun zo sun yi irin wannan magana. Sannan mun samu wato waɗansu mutane biyu uku da suka zo daga Najeriya, ina ga hadda Dr. Hussaini Abdu, sun zo sun yi bayanai na ilimi na adalci akan wannan. Amma mafi yawan waɗanda suka zo gaban kwamitin, ko dai su ce akwai genocide ɗin waɗanda ba musulmai ba, ko kuma idan kai ka zo ka gabatar ka ce babu genocide, su yi ta maka tambayoyin ƙurewa wai dan sai sun tabbatar. Misali, Archbishop of Canterbury, Archbishop Justin Welby, wanda ya sauka, ya zo gaban kwamitin. Kaga Nasiru, shine shugaban cocin Ingila. Duk gaba ɗaya cocin Ingila, gaba ɗaya Anglicans na duniya, shine shugabansu. Ya zo gaban kwamiti ya ce ba a yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Rigima ake tsakanin waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, ana kashe Kiristoci, ana kashe wanda. Wallahi yan kwamitin nan sai da suka yi wajen awa 2 suna mai tambayar gajiyarwa, wai sai sun tabbatar da cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Ba su samu abin da suke so ba. Abin nan bayan shi, abin nan wannan na muku, na baku labari a bayan na zuwan wannan Obadiah Mailafia, tsohon mataimakin gwamnan Central Bank, wanda ya zo ya yi ta ƙarerayi cewa wai ana kashe Kiristoci ne saboda Musulunci ne ya ce a kashe su, kuma Fulani herdsmen wai Ɗan Fodiyo suke wakilta, suna so su dawo da jihadin Ɗan Fodiyo ne, su dawo da khilafar Ɗan Fodiyo. Ya yi ta bayanai, ya yi ta bayanai. Shi ina gana baku labari a baya, ba sai na tsawaita ba. Tambayoyi huɗu zuwa biyar na masa, ya fashe da kuka a gaban kwamitin. Suka ce masa, "Ta yaya za ka yi kuka? Ka ba da ansar tambayar da ake maka. Kai ka zo kai bayani, yanzu kuma an ma tambaya ka fashe da kuka." Kuma ya zo fa yana ta hura hanci, yana cewa shi tsohon mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya ne, ya ma yi presidential takarar presidential candidate ɗin Najeriya, ya samu ƙuri'a kaza, kuma an zo ƙarshen tattaunawa amma tambayoyi ka fashe da kuka, sai ka ce ɗan ƙaramin yaro. To haka suka yi ta ƙarerayin nan aka shekara 3. Nasiru, abin da nake so in nuna ma na matsalar mu a ɓangaren mu, ba irin ƙungiyoyin musulmai, na tuntuɓi manyan musulmai da ƙungiyoyin musulmai daban-daban cewa ku zo ku gabatar da gaskiyar abin nan. Kar a zo a faɗi wani abu wanda zai zama zai cutar da mu ba ku zo ba. Wallahi sai in nemi wancan ya ce zan tuntuɓe ka, ba zai sake kira na ba. Sai in nemi wancan ya ce za mu yi magana da wasu, ba zai sake kira na ba, kuma in na kira ma ba za a ɗauka ba. Wallahi daga lokacin ne Edita Nazir, na fara girmama Sarki Muhammadu Sanusi. Ba na manta, an kusa gama aikin kwamitin, wataran na tuna kawai sai na kira shi a waya, na ce mai gashi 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 fa abin da yake faruwa. Wallahi cikin awa 24 ya samo min professors uku daga gurare daban-daban waɗanda za su zo. Ya ce min ya yi magana da Sarkin Musulmi, in kira Sarkin Musulmi. Na kira Sarkin Musulmi, lokacin ya ce min yana London, in je in same shi. Na je na same shi, muka tattauna. Na ce dole sai kun zo kun gabatar da version ɗin a gaban kwamitin. Duk lokacin da aka tattauna sai in ce to kun zo an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza akan duka Fulani, an musu kuɗin goro. In ba ku gayyato Fulani ba, ba za ku san gaskiyar lamarin nan ba. Misali, ɗan Filato ya zo ya ce Bafulatani ya kashe shi, ya kamata a ji daga ɓangaren Bafulatanin Filato shi kuma me aka masa. To dai a taƙaice wannan kwamitin aka gama zama, da yake ba za su iya amfani da kalmar genocide ba saboda ba hujja, sai suka sa dai genocide din amma da question mark. Kafin wannan kwamitin akwai Bishop Truro report da aka yi a nan Ingila. Gwamnatin Ingila ce ta yi kwamiti, ta kafa wato kwamiti wai a yi bincike akan ko akwai wato kisan gilla ga su Kiristoci a Afirka. Da kuma aka tashi wai sai aka sa bishop ne shugaban kwamitin. Shi kuma ya je gama binciken shi ya dawo ya ce abin da yake faruwa da Kiristoci a Najeriya ya kusa ya kai kadamin genocide. Ya kawo hujjojin da yake nuna cewa Kiristoci ake targeting. Kuma mu ba cewa muke ba a kisa a Najeriya ba, cewa muke Boko Haram ba sa haran Kiristoci ba, cewa muke suna haran Kiristoci, suna haran Musulmai, suna kashe kowa ne. Kuma in aka yadda aka ce za a ware ɓangare ɗaya ne a ce su kaɗai ake kashewa, to su Musulmai tamkar an mai da ransu ba komai ba ne. Kuma daga ƙarshe kenan sai dai a yi ƙoƙarin su ma Musulmai a yaƙe su, tunda ana cewa ita ƙungiyar Musulmai ce kuma ba ta haran kowa sai waɗanda ba Musulmai ba. To haka a nan Ingila aka yi ta yi, haka aka yi ta ƙoƙarin yi a Amurka tun kafin Trump. Lokacin zuwan Trump aka ci gaba, kuma za mu tattauna ɗaya daga cikin manyan rahotannin, musamman wanda aka kai Amurka. Yanzu kuma aka zo aka samu irin su Ted Cruz suna maganganun. Daga ƙarshe shi Trump ya zo ya tafa, tun da shi ba bincike yake ba, ba sauraron wasu ɓangarori yake ba, kuma duk abin da ya zama zai iya sa siyasarsa ta ci gaba ya daɗaɗa wa mabiyan shi, to zai yi. A dai taƙaice abubuwan da suka yi ta faruwa kenan a wajen Najeriya, wanda yawanci 'yan wajen Najeriya ne suke haɗa baki da waɗansu waɗanda suke ganin cewa haƙƙin Kiristoci suke karewa a Najeriya, wanda za mu 'yan Najeriyan waɗanda suke irin wannan, wato ake harhaɗawa ana ta wannan abin tsawon shekaru, tsawon shekaru, tsawon shekaru. Mu kuma a ɓangaren mu mun yi shiru ko kuma ba ma ɗaukan abin da muhimmancin da ya dace, har a zo bayan mu aka fi kashewa kuma a zo ana ƙoƙarin yi mana sharri, ana ƙoƙarin yi ma addinin mu sharri. A gurguje Nasiru, ɓangare na biyu da na so in duba shine cewa duk wanda ya ce maka akwai kisan ƙare dangi da ake wa waɗanda ba Musulmai Kiristoci a Najeriya, bai sai kama hujja ba, sai dai ya faɗa da baki, amma ya kawo hujja, data ko ta bakin ka data da zai nuna cewa tabbas wannan abin haka yake, babu shi. Kuma a tsawon maganganun da na yi akwai manya-manyan data points guda biyu zuwa uku da na kawo. Na farko Nasiru, a bincike na na PhD na duba mafi yawan guraren da 'yan Boko Haram suka kai wa hari waɗanda suke guraren wato farar hula ne. Misali irin su kasuwanni, su wato tashar mota, su wato sansanin 'yan gudun hijira da sauran gurare irin waɗannan. To a ciki har na duba yawan hare-haren da suka kai masallatai da coci. Kuma daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2020, kaga shekara 9 kenan, 'yan Boko Haram sun kai hari coci-coci guda 83. Sun kuma kai hari masallatai guda 72. A cocina sun kashe mutum 1,521. A cocina 'yan Boko Haram a hare-haren da suka kai na shekara 9 sun kashe mutum 1,521. A masallatai kuma inda suka kai hari 72 sun kashe musulmai 2,017. Kaga kenan yawan cocinan da suka kai hari ya fi na musulmai da 11. Amma yawan musulman da aka kashe ya fi yawan kiristocin da aka kashe da kusan 500 a masallatai. Wannan bincike ne da na gabatar na PhD na, wanda ba ni na ƙirƙiri alƙaluman ba, alƙaluma ne a Amurka aka tattara su, Council on Foreign Relations na Amurka Suna da abin da suke kira Nigerian Security Tracker, wanda duk harin da suka kai, duk harin da aka kai, Boko Haram suka kai, za su rubuta ranar, ina aka kai harin, yaushe aka kai harin, wace jarida ce ta rawaito, mutum nawa ne suka mutu, da dai sauransu. Yana nan kuma har yanzu datan na yana nan online. Duk wanda ya je ya yi googling Nigerian Security Tracker, ya je ya shiga ɓangaren Boko Haram, zai iya downloading datar, kuma zai iya analysis irin wanda na yi, ga cocina nawa aka kai hari, masallatai nawa Boko Haram suka kai hari. Idan ya zama yawan masallatan da aka kai hari kusan daidai ne da yawan cocinan da aka kai hari, idan ya zama yawan musulman da suka mutu kusan daidai ne da yawan kiristocin da suka mutu, can ana maganan 2017, nan 1521 na kiristoci, to ba zai yiwu ka ce ɓangare ɗaya ake hara ana barin wani ɓangaren ba. Ba gaskiya ba ne ba. Wannan data point ɗaya. Na biyu da zan faɗa shine akwai ACLED, wato Armed Conflict Location, wato ACLED Armed Conflict Location and Incident ne ina jin data. Yana nan shi ma online, duk wanda ya je ACLED, ACLED, zai ga data bank ɗinsu, kuma in kai rajista za ka iya downloading gaba ɗaya hare-haren da aka kai a Najeriya tun daga 90s har zuwa yanzu. Wannan BBC sun yi bincike daga 2020 zuwa 2025, daga inda aiki na PhD ya tsaya 2020 ne. To su BBC sai suka yi bincike daga 2020 zuwa 2025, suka gano cewa a cikin tsawon shekara 20 shekara 5 ɗin nan an kashe mutane farar hula, Boko Haram sun kashe mutum 21,000, a cikinsu ƙwaya 317 ne Kiristoci. Mutum 21,000, a cikinsu ƙwaya 317 ne Kiristoci. Kaga 21,600 da wajen 83 kenan ba Kiristoci ba ne. To ta ya za ka ce wannan ƙungiyar Kiristoci kawai take hara, ba ta harin waɗanda ba musulmai ba, wanda suke musulmai ba, ba ta harin waɗanda suke musulmai? Sannan wato data na uku, akwai Jason Warner da Hilary Matfess. Ai da ka ji sunan kasan ba na musulmai ba ne ko ba ma 'yan Najeriya ba ne. Jason Warner da Hilary Matfess sun yi bincike wanda yanzu haka yana nan online. In ka je wato Combating Terrorism Center ta wato makarantar sojojin Amurka, US Military Academy ne suka buga binciken. Su kuma sun bincika ne suwa Boko Haram suka kai hari daga wato masu ƙunar bakin wake, suicide bombers ɗin Boko Haram, daga 2017, 2014 zuwa 2017. Suicide bombers ɗin Boko Haram ko suicide bombings ɗin Boko Haram daga 2014 zuwa 2017, suka gano cewa kashi 15.6 na hare-haren da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai na ƙunar bakin wake, kashi 15.6 akan masallatai suka kai, kashi 5 kuma akan cocina, kashi 5 akan cocina, kashi 15.6 akan masallatai. To ta ina zaka ce wanda yawan hare-haren da suka kai na ƙunar bakin wake akan masallatai ya ninka wanda suka kai na coci so uku, kuma sai ka ce a iya waɗanda ba musulmai ba suke hara, ba sa haran musulmai? Kagan kai haka ba kai adalci ba. Akwai wanda suke kawo rikicin Benue cewa ai a Benue ana kashe Kiristoci. Na farko dai, ba zai yiwu ka ce ana kisan kare dangi a Kiristocin Benue da Plateau, wani lokacin har da Taraba ba, saboda waɗannan jihohin, wato musamman Plateau da Benue, wanda ba musulmai ba sun fi yawa. To ta ya minority za a ce shi yake wa kuma majority kisan kare dangi? Sannan a Benue nan da suka fi
A Taraban ma ba zai yiwu ba ai.
Na?
A Taraban ma ba zai yiwu ba.
Yawwa. A Benue, Edita Naziru, group ɗin da suka fi kowa kisan mutane su ne group ɗin Gana. Ka tuna Gana wanda aka kashe dubu Ba Tibi ba ne?
A tuna Gana. Tibi ne.
Tibi ne, Krista ne, kuma ɗan Benue ne, amma group ɗin shi su suka fi kowa kisan mutane, musamman a Katsina Ala. Kuma da aka kashe shi 2020, yaran shi suka rarraba suka yi nasu group ɗin, yanzu suna kai hari a nan Benue ɗin, suna kai hari wani ɓangaren Taraba, suna kai hari waɗansu jihohin ma. Kuma in ka cire su, to sauran kashe-kashe da ake a Taraba bai kai na yawan wanda su wannan group ɗin Gana suke yi ba. Kuma ba musulmi ba ne, Kirista ne, Ɗan Tiv ne, kuma ɗan Benue ne. To ta ina ne zaka zo ka ce a wannan gurin ana kisan ƙare dangi bayan su ne majority? Kuma duk wanda ya san rikicin Plateau ya san ba kisan ƙare dangi ake ba, rigima ce tsakanin waɗanda suke ganin su ne 'yan ƙasa da kuma waɗanda suke ganin baƙi ne, kuma suke ƙoƙarin kakkaɓe baƙin, su kuma baƙin suna ganin cewa sun yi daɗewar da ya kamata a ce su ma 'yan ƙasa ne a gurin, in ma da su baƙi ne. Da nake so mutane su kwantar da hankalinsu shine, na farko dai Trump dama ya saba irin wannan cika bakin. Kashi 90 ko 80 da wani abu na maganganun da Trump yake, ko a cikin Amurka ma baya tabbatar da su. Kawai ɗan hauragiya ne da surutu. Duk lokacin da ya zama a jarida an yi kwana biyu uku ba shi ne labari a duka duniya ba, to zai je ya ɗauko wata magana mara kan gado wadda mai hankali ba zai yi ta ba ya yi ta. Daga nan sai a yi ta surutu a kan shi, kafin ka ankara ya shiga wata daban. South Africa ba haka ya fara mata ba, haka ƙasashe daban-daban, Ukraine da Rasha ba haka yake ta yi ba, sannan ya zo Najeriya. Saboda haka abu na farko. Abu na biyu, wannan abu zai ruruce ne kaɗai Trump ya yi ƙoƙarin ɗaukan matakin da yake faɗa idan gwamnatin Najeriya ta ci gaba da yaƙi irin na social media da shi, ta ci gaba da yaƙin baka da shi. Mutum ne wanda ba cikakkiyar nutsuwa ce da shi ba. Nasiru yake cewa gwamnatin Amurka ya ɗauka tana da nutsuwa, tana da kaza, wannan kafin Trump. Shi Trump kawai in aka je aka raɗa masa abu a kunne, sai ya ce gaba ɗaya ma wato masu tattara bayanan sirrin Amurka ma ƙarya suke, shi kaɗai ne ya san abin, shi kuma bai san komai akan abin ba. To in ya zama shi in yayi magana a social media ya ce a, in ka yadda kai ka ce ba, to shi zai ce ca da. In ka je kai ka faɗi wani abu, to kuma ba zai faɗi biyar. A haka ne za a iya. Saboda haka in gwamnatin Najeriya ta ci gaba da engaging Trump publicly, tana kwankwasarsa, tana sukarsa yadda yake sukan mutu, in muka yi wasa zai kawo hari. Dan shi wato baya son wani ya nuna kamar cewa wato yana daidai da shi. Kuma kana so kai wa kanka adalci, Najeriya kada ta fara yaƙi da Trump ko da Amurka ya fi mata alheri a dai wannan zaman da ake ciki. Kaga kenan in an yadda da wannan shawarar, to kamata ya yi shugaba Tinubu ya je Amurkan ya same su kamar yadda shugaban South Africa ya yi. A kawo musu hujjojin, tun daga hujjojin nan a fili. Ba za ka iya ɗaukan hujja kowace iri in dai za ka samu verifiable, credible data ne, ba datan da zai taɓa nuna ma cewa ana genocide ɗin Kiristoci a Najeriya, ko kuma a ce wato zub da jinin da ake a Najeriya laifin musulmai ne, Kiristoci kaɗai yake shafa, su musulmai bai shafe su ba. Data da zai iya nuna wannan, in dai credible data ne wanda yake verifiable, wanda za a iya komawa a gano daga source ɗin. Tunda yan Inter Society da suka fara wannan ƙaryar, ai BBC ta tuntube su ta ce, to ina source ɗin datan naku? Su ma kansu, Nasiru, fa cewa suka yi Kiristoci 100,000 aka kashe, aka kashe musulmai 60,000. To wanda aka kashe 60,000 a cikin shi abin bai shafe shi ba kenan? To sai aka ce musu, to ku kawo source ɗin datan naku, tunda ai ba a gaban ku aka yi kisan ba, jarida ce suka yi reporting kuka ɗauka, ko researchers kuka tura suka ƙirga. Ya suka ƙirga? Yaushe suka ƙirga? A ina suka ƙirga? Wani irin method suka bi suka ƙirga? Sai suka ce wai ai su ba sa ajiye na shekara shekara, wai sun yi waɗancan tun a baya, kawai duk shekara ɗauka suke, sai su kwatsa da na gaba, sai su lalata datan baya. Wani irin lissafi ne wannan? To kaga dai maganar ita ce gwamnatin Najeriya ta je da facts da figures ɗin, ta engaging gwamnatin Amurka. Ba mu da ambasadan Amurka yanzu, a yi ƙoƙari a saka ambasadan Amurka.
Ba mu da na ko'ina ma.
Yawwa, Ministry ɗin Foreign Affairs ɗin nan su ƙarfafa aikin da suke yi. Shugaba Tinubu, ka san ɗaya daga cikin haushin da Trump yake ji, Nasiru, shine tunda Trump ya zama shugaban ƙasa, Najeriya bata nemi ta je ta gansu ko kuma ba ta je ta gansu ta yi irin abin da sauran shugabannin ƙasa suke ba. Saboda haka haɗe kanmu ya kamata mu yi, mu nemi gwamnatinmu ta yi aiki domin ƙoƙarin ceto rayuwar dukkanin 'yan Najeriya. Ba za ka iya ware Kiristoci ka kare su a Najeriya a ci gaba da kashe musulmai ba, kamar yadda ba za ka iya ware musulmai ka kare su a kashe Kiristoci ba. Ita kuma Amurka in so take ta taimako, to na farko dole ne ta yi da yardar gwamnatin Najeriya, sannan kuma ta haɗa gwiwa da gwamnatin Najeriya, ya zama duk abin da za a yi da sojojin mu aka yi, don ba za mu yadda a ce za a ɗebo sojojin Amurka a kawo Najeriya su yi wani abu ba. Mun ga sojojin Amurka a gurare daban-daban a duniya wanda kasancewarsu a can bai haifar da ɗa mai ido ba. A Afghanistan mun gani, a Iraq mun gani, A sauran gurare mun gani duk inda suka je ƙara lalata lamura suke, ba ƙara gyara su ba, saboda haka ba za mu yarda da su ba. Amma idan da taimako na makamai da za su iya bayarwa, na ƙarin horaswa, na jiragen yaƙi, to sai su ba wa sojojinmu, su horar da sojojinmu, sojojinmu su je su yi aikin da za su yi, ba wai a ce za a ɗauko sojojin Amurka su yi ba. Kuma ba yadda za a yi Trump ya yi wannan, ko da 'yan Boko Haram zai hara, ko da 'yan bandits zai hara, babu yadda zai iya kai irin wannan hari ba tare da gwamnatin Najeriya ta yarda ta kuma sahale ba. Idan kuma ya ƙoƙarin yin haka, to zai karya dokar ƙasa da ƙasa, kuma matsalar da yake cewa yana so ya magance sake ta'azzara za ta yi. Amma in ya haɗa kai da gwamnatin Najeriya da 'yan Najeriya, muka gaya masa mu ga abin da muke buƙata wajen ci gaba da yaƙar waɗannan mutane da suke kashe musulmai suna kashe kiristoci, to ina gan aka yi haka za a iya nasara in Allah ya yarda. Shi wannan maudu'in na biyu da muke magana akan shugaban INEC, sabon shugaban INEC, wato Joash Ojo ne ko Amupitan ne ko?
Eh.
Yawwa, kaga wato yana ɗaya daga cikin manya-manyan misalai na irin 'yan cikin gida waɗanda suke fitowa waje suna kisisina, suna ƙulla sharri akan Najeriya, akan abin da suke zargi ko kuma suke ƙarya cewa wato kisan gilla ake wa wato kiristoci a Najeriya. Nasiru, in ka kula da asalin rahoton, 'yan Najeriya ne suka rubuta rahoton da Reverend Fathers da shi wannan wato ɗan abin nan shi sabon chairman ɗin INEC ɗin da ƙungiyoyi waɗanda suka yi rajista ba da sunan kowane addini ba amma suke kare wani addini ƙwaya ɗaya, su ne fa suka rubuta rahoto mai feji 312. Feji 312 ne a rahoton suka dinga raba wa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Turai, suna kira cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya, har ma suna kiran cewa a kai Najeriya gaban kotun manyan laifuka na duniya, ICC, International Criminal Court. A cikin wannan rahoto ne shi Joash Amupitan, wato sabon shugaban
Shugaban hukumar, yawwa, INEC.
Yawwa, sabon shugaban
wanda bai kamata ba, in zaman gaskiya ake, bai kamata i ci gaba da zama ba.
Yawwa, Nasiru, ya rubuta makala ne mai feji 80. Feji 80 ne da makalarsa, na karanta kimanin feji 50 da wani abu. Wallahi abin da na karanta ya tada mun hankali. Kuma in dai abin da ya rubuta ɗin nan shi ya rubuta, kuma tabbas shi ya rubuta, ba zai yi wa 'yan arewa adalci ba a wannan hukumar. Duk inda musulmai da wanda ba musulmi ba suka tsaya takara ba zai musu adalci ba, kuma duk inda bahaushe ko bafulatani ya tsaya takara da wanda ba bahaushe ba ko ba bafulatani ba zai musu adalci ba.
Ba zai adalci ba.
Kuma zan muku bayanin abin da ya sa na faɗa haka. Na farko dai, maƙalarsa baki ɗaya ya ce legal opinion ce. Mu gane cewa shi lauya zai iya wakiltar wani ya yi bayani da yawun wani, ya ce ina wakiltar wane, ga abubuwan da ya ce mai.
Ya kira ta legal
In ya irin wannan, misali, in wani abu ya faru, Nasiru zai iya zuwa ya ɗauke ni a matsayin lauya, ba da ni aka yi abun ba, da Nasiru aka yi, shi sai ya mun bayani, ni sai in fara da gabatar da kaina cewa lauyan Nasiru ne, duk abin da zan muku bayani a cikin wannan takardar Nasiru ne ya gaya min, saboda haka da yawun shi nake magana. Kaga a irin wannan gurin, Nasiru, ba za a ce abin da na faɗa a takardar ra'ayina ba ne ko? To a wannan takardar da sabon shugaban INEC ya rubuta, ra'ayin shi ya faɗa, ba wani ya wakilta ba.
Gaskiya ne, ra'ayinsa
Gabatar da kanshi a matsayin lauyan kowa ba, a matsayin shi ya rubuta ne, kuma daga ƙarshe ya sa hannu ya kuma buga tambarin shi na lauya cewa shi ya yi wannan rubutun. Kaga kenan ba wanda ya isa ya zo ya ce mana wani ya wakilta, ba kowa ya wakilta ba. Daga farkon takardarsa mai feji 80 har zuwa ƙarshe ba inda ya ce wani yake wakilta a matsayin lauya. Wannan abu na farko kenan. A cikin Nasiru ya tabbatar da cewa ko kuma ya ikirarin cewa ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya, musamman ya ce a jihar Filato da jihar Benue da jihar Taraba. Kuma ya kawo abubuwan da ya ce hujja ne wanda ba ɗayansu da zai tsaya, yake nuna cewa waɗannan su ne hujjojin shi na cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Kuma har abu na biyu, ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake yi.
Cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake wa Kiristoci kisan kare dangi. Kaga ba iya Musulmai ya zarga ba, har da ita gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya ya zarga cewa da su ake wannan kisan kare dangi. Abu na uku, ya ce Fulani kwata-kwata ba kabila ba ce a Najeriya kafin yakin Usman Dan Fodiyo. Kwata-kwata wai Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, ba kabila ba ce, ba ta cikin ethnic groups ɗin Najeriya kafin yakin Usman Dan Fodiyo. Kaga sai mu ce, to ya za ka yi da Wangarawa traders da suka zo Hausa land tun daga 14th century, shekara 500, shekara 100, 14th century zuwa na 18th century, shekara 400 kafin yakin Dan Fodiyo? Yake cewa the trend Abdu has described, wato ya kawo wanne mai suna Abdu a sama, ya ce is what takes place in Christian minority ethnic group predominant areas in Plateau, Benue and Taraba State. Ya ce wannan abin da Abdu ya faɗa a sama na halin Fulani da Hausawa shine yake faruwa a jihar Plateau da Benue da Taraba. Yake cewa abin da yake faruwa kuma shine the Hausa and the Fulani do settle in any area of their choice in Nigeria. Ya ce Hausawa da Fulani sukan je duk inda suka ga dama su zauna a Nigeria as guaranteed by the constitution, kamar yadda constitution ya ba su dama. Ya ce after some time, bayan ɗan wani lokaci, their population would increase as a result of multiple procreation and arrival of their kinsfolk to settle with them. Ya ce bayan lokaci kaɗan Hausawa da Fulani sai ka ga yawansu ya fara ƙaruwa a guraren da suka je suka zauna a Plateau da Benue da wato da Taraba ɗin. Ya ce kuma yawan nasu yana ƙaruwa ne saboda yawan haihuwarsu da kuma kiran da suke ‘yan uwansu su zo su zauna tare da su. Usually in colonies, ya ce sukan zo ne in colonies, sai ya sa colonies a bracket, ma'ana kamar suna zuwa ne kwamba kwamba. Colonies kuma ana amfani da shi ne a matsayin masu mulkin mallaka.
Ƙungiya ƙungiya.
Yawwa, suwa suke wannan? Hausawa da Fulani. Ya ce in suka zo suka zauna, yawansu ya karu dalilin yawan haihuwa da karuwar waɗansu wanda su ma suke zuwa. After some time, bayan ɗan wani lokaci kaɗan, memory fades. Sai kuma mutane su fara manta asalinsu cewa ai baki ne. And they feel comfortable, sai kuma su su fara jin daɗi a wannan gurin da suka zauna. The settlers
Su share kafa kawai su zauna.
Yawa. The settlers, waɗannan mazaunan, kaga shi ma yana kiran mu settlers, kamar yadda waɗanda suke kashe Fulani da Hausawa a Plateau da Benue.
'Yan kama wuri zauna. 'Yan kama wuri zauna.
Yawwa, 'yan kama guri zauna. Ya ce start asserting ownership of the lands of their host. Sai su fara wato da'awar cewa wannan guri da suke zaune nasu ne, ba gurin waɗanda asali suke zaune a gurin ba. Ya ce naturally this leads to resistance by the host and insistence by the settler. Ya ce to wannan sai ya sa su masu gurin sai su fara cewa a'a, ba su yadda ba, su kuma ma 'yan kama guri zauna sai su kama cewa ai gurin nasu ne. Then attacks and clashes occur with mutual casualties. Ya ce daga nan sai a fara kashe juna. Either or both sides accuse each other of genocide and crimes against humanity. Ya ce daga nan sai kowane ɓangare ya fara zargin ɗan uwan shi cewa yana yi masa kisan gilla, kisan kare dangi. Ya ce government looks the other way round, the other way, the other way. Daga nan ita kuma gwamnati kawai sai ta ki kula da abin, ta mai da ta yi kamar bata sani ba. Hence the violence keeps revolving. Haka za a yi ta kashe juna. Conflict entrepreneurs perpetually smile to the banks. Su kuma waɗanda suke siyar musu makamai su yi ta karɓan kuɗin makamai suna kaiwa banki at the expense of other people's life. Ya ce haka za a yi ta yi. As events unfold, other criminal activities such as the armed robbery, armed banditry, kidnapping, cultism, ya ce haddasa sara suka, kalare da 'yan daba sai su ma su shigo gurin. Don Allah, akwai 'yan kalare da 'yan daba a Plateau da Benue da Nasarawa, amin, da Taraba? Amma ga shi nan shi shugaban INEC yana cewa 'yan kalare da 'yan ECOMOG da area boys sai su zo, and the destruction by terrorists such as Boko Haram occur. Government will kaza kaza. Abin da nake magana, kaga shi yana maganan cewa halin Hausawa da Fulani shine su je guri su zauna, su kama guri su zauna, sai su gayyato mutanensu su fara zuwa, sai kuma su dinga yawan haihuwa, sai su kada a gurin.
Sai su fara cewa gurin nasu ne. Ya ce haka Hausawa suke a Benue, haka suke a Taraba, haka suke a Plateau. Wannan ɗaya daga cikin gurare kenan. Bari in karanto mana wani guri. Edita Naziru, anya shi mutumin arewa ne ko shi wannan mutumin?
Mutumin arewa ne, saboda ita arewa ai mutane da yawa da ba su fahimta ba shine aka ce arewa su ɗauka wani wuri ne da yake wuri ɗaya. Diversity ɗin da yake cikin arewacin Najeriya babu shi a Najeriya, babu wani ɓangare a Najeriya da yake da shi. Ka gane? To amma saboda irin su Amupitan da sauransu, su suka sa gaba ɗaya duniya ta ɗauka cewar arewa wani wuri ne kawai da yake kawai wuri ne na Hausawa da Fulani Musulmai. Ka gane? Babu wasu a ciki da suke zaune suke abin nan. Amma kaga shi a arewa yake, arewa duk karatun sa ya zama lauya, har ya zama professor, har ya zama SAN, ba inda ya taba zuwa, a arewa ya yi shi duka, a Plateau. Ka gane? Amma kuma shi yake yana cewa shi minority ne, ba shi da gata, ba a iya mai komai. Amma kaga kuma gashi har ya zo ya zama shugaban INEC chairman.
Eh, wai
Kuma shi ba Bahaushe bane ba, ba Fulatani bane ba, ba Kanuri bane ba, ba Margi bane ba.
Amma asalin sa ina ga dan jihar Kogi ne. Dan jihar Kogi, dan Kogi State ne. Amma dai a komai na rayuwarsa a nan ita
Eh, shine a arewa Eh,
Abin da yasa nake muku wannan tambayar, A cikin paper ai ya ce wai population ɗin arewa na ƙarya ne.
Bayarabe ne ai.
Yawan mutanen mu muka ƙara dan mu nuna mun Na?
Population arewa ƙarya ne.
Eh, to ai shi baya irin irin su da makamantansu, su ba sa ɗaukar kansu a matsayin arewa ai, ka gane?
Ƙarya muka
Saboda su
Kaga shugaban INEC da Nasiru zai ce population census ɗin Najeriya ƙarya ne, 'yan arewa ba su kai wannan yawan ba, ta ya zai yi wa 'yan arewa adalci?
To, da haka kwata-kwata ba wannan mutumin Kubula ko bai kamata ba fa mu tashi tsaye cewa bai kamata ba, an yi kitso da kwarkwata a warware. Wallahi bai kamata ya ci gaba da zama a wannan hukumar ba.
Haka, Nasiru, bari ka ji wani paragraph da yake magana cewa Hausawa su suka fi yawa da Fulani su suka fi yawa a custom da aikin 'yan sanda da aikin soja. Shi yasa duk abin da aka sa so a Najeriya sai su kare ɓangaren wato kabilar su, su ki kare sauran kabilu. Ka ji abin da yake cewa, ya ce since it is the agenda of the Fulani to Islamize Nigeria, the whole of Nigeria. Ya ce saboda dama buƙatar Fulani shine su musuluntar da Najeriya gaba ɗaya. They have used the machinery of the state. Ya ce suna amfani ne da wato madafun iko deliberately handed over to them by the colonialists. Ya ce kuma madafun ikon nan da Hausawa da Fulani suke amfani da shi don su musuluntar da Najeriya, wato da gangan turawan mulkin mallaka suka ba su to advance their cause at all times. Kuma madafun iko na?
Tunda su colonialist ɗin musulmai ne ba?
Eh, musulmai ne, sai suka ba mu dan mu musuluntar da Najeriya. Yace to bayan colonialist sun ba mu power, sun ba mu madafun iko dan mu musuluntar da Najeriya. Sai ya ce the period of military regime was used maximally. Sai aka zo kuma aka yi amfani da lokacin soja to create states and local governments. Aka ƙirƙiri jihohi da ƙananan hukumomi and set boundaries in a manner that gives economic and political advantages to the Hausa and Fulani. To Hausa Fulani. Sai aka yi jihohi da ƙananan hukumomi da gangan aka yanka su ta yadda ya ba Hausawa da Fulani ƙarfin iko, ethnic wato group, ya ba Hausa da Fulani ethnic group ƙarfin iko. Ya ce the military regime ensured that major strategic appointments went to the Hausa Fulani. Su kuma military regime ɗin nan suka yi ƙoƙari suka tabbatar da cewa duk wani wato babban mukami a Najeriya an ba wa Hausawa ne da Fulani. While their promotion in the public service, especially in the military, police and custom etc., was accelerated. Were accelerated. Wai kuma sai aka ba su promotion na gaugawa a soja da ɗan sanda da aikin custom. The well orchestrated plan paid off for them because the other ethnic groups did not realize their agenda to Islamize the whole of Nigeria. Wai kuma wannan abin da Hausawa da Fulani suka yi ya ba su dama sun yi nasara domin sauran ƙabilu ba su gane abin da su suke so su yi ba. And by the time the plan was being understood by some, not even all the ethnic groups, the damage has become too much. Ya ce a lokacin da sauran ƙabilu suka farka, to a lokacin an riga ma an gama damage.
Ya ce the military, the police, custom and the public service as a whole have been taken over completely, with the Islamic fundamentalists planted in strategic positions to supervise the final phase of the agenda. Suka ya ce a lokacin da sauran ƙabilu suka farka, masu rajin kare haƙƙin Musulunci an sa su, su ne 'yan sanda, su ne sojoji, su ne custom, su ne ma'aikatan.
Over.
Portion ɗin nan kaɗan, saboda in kuka zo sharhin ku, kaga za ku lura da waɗannan abubuwan da ya faɗa, wanda kamar yadda nace, peji 80 ya rubuta, peji 80 ya rubuta. Kuma yake nuna cewa Boko Haram da 'yan bandit su ma yaƙin Ɗan Fodiyo suke ci gaba da shi. Shi ba da baki.
Sai suke kashe mu, suke zuwa masallatai muna sallah su sa mana bam, suke tare mu a hanya su kakkashe mu, su yanka mu. Duk Ɗan Fodiyo suke yi wa aiki.
Haka.
Wace irin magana ce wannan?
Edita Naziru, ya shiga tsokacinka, sai mu koma gurin Nasiru ya ƙara ɗauraya. Ni dai abin da ya sa na karanto waɗannan, Edita Naziru, kafin ka shigo, kaga a nan mutumin nan ƙarara yake fito da ƙiyayyarsa ga Hausawa, ƙarara yake fito da ƙiyayyarsa ga Fulani, ƙarara yake fito da ƙiyayyarsa ga 'yan arewa, yana cewa arewacin Najeriya wai population ɗin ƙarya aka yi mana. Kuma yanzu gashi yana ƙarya cewa wai mu muka yi taking over. Mu muka kankame aikin soja da aikin ɗan sanda da aikin custom da ma aikin gwamnati baki ɗaya, kuma mun yi haka ne wai don musuluntar da Najeriya baki ɗaya. A ciki in kaga abubuwan da yake faɗa a wannan peji 80 ɗin, zan karanto wasu ƙari, Edita Nazira.